Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake ce me halaccin bin limamin da yake bayyana basmala? To bayyana basmala ya ci karo da sunna. Dan saboda shi musulmi in zai yi addini, ya addini yanda manzon Allah ya yi. Dan manzon Allah shine Allah ya turo shi ya zo mana da addini. Kenan manzon Allah baya bayyana basmala. Duk da cewa akwai wasu malamai wanda sun tafi akan cewa ya halatta ka bayyana basmala, amma malamai ba hujja bane, annabi shine hujja. To da haka wannan malamin a ja kunnensa, in ya ka dalilin nassi karara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a yi aiki da shi, kuma babu irin wannan dalili. Kenan ya ji tsoron Allah ya daina irin wannan abun da babu su a cikin addini. Amma ka bi shi ba a ci sallar ka ta ɓaci, amma abin da ya ba daidai ba ne. Kenan in bai daina ba sai ka samu wani masallacin da ka fi natsuwa ka yi sallah a cikinsa, zai fi maka alheri. Dan shi addini Allah ya ce manzon Allah shine addini, ba abin da malamai suka yi ko mutum ya yi da raɗin kansa. Dan addini ba ra'ayi ba ne, wahayi ne. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan ke tambaya akan mutum idan ya zo masallaci an tada sallah ya zai da rak'atayn alfajr? To idan ka zo an tada sallah, annabi ce haramun ne kai sallar ka a gefe ko rak'atayn alfajr ko wata daban. Kurun ka shiga sallan farilla kai tsaye, za ka shiga sallan farilla. In an gama sai in ka gama azkar kai tsaye ka tashi ka yi raka'an nan fajar na raka'atain alfajar. Dan a zamanin manzon Allah da aka gama sallah, wani sahabi sunansa Qais ya tashi ya kawo raka'a biyu, sai manzon Allah ya tambaye shi me wannan raka'a, ya ce ban yi raka'atain alfajr ba. Sai manzon Allah ya shiru. Kenan sunna ce taqririyya. Ko kai aiki da hadisin Abi Huraira, ka tsaya sai rana in ta dago gwargwadon tsayin mashi sai ka tashi ka yi raka'an nan guda biyun nan. Kenan kana da zaɓi guda biyu duka, in ma ka yi ta kai tsaye, in ma ka tsaya har rana ta ɗago gwargwadon tsayin mashi sai ka yi wannan nafilar. Amma raka'atain alfajar na daga cikin sunna ka yi su a gida sannan ka taka ka tafi masallaci. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa a kowace sallah a raka'a sai an yi basmala. Na'am, wannan shine sunna. Dan basmala ana yin ta dan saboda karatun ne, ba dan buɗe sallah ba. Addu'ar buɗe sallah ita ce a raka'a ta farko kawai ake yin ta. Amma a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzi wa nafthihi wa nafthi bismillahir rahmanir rahim a kowace raka'a sai kai, dan saboda ana yin su ne dan karatu. Allah ta fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Abinda za ka karanta kuma Qur'ani ne cikin sallah, kenan za ka yi isti'aza, ka yi basmala a kowace raka'a a sirrance. Allah samu gani. Wa alaikum salam. Da lannan ya ce ma'aurata ne guda biyu, a ƙarshe suka gano cewa sun sha wata ta shayar da su, ya auren? Haramun ne, kai tsaye za a kashe auren. Kai tsaye za a kashe auren kuma ta yi idda sai ta yi aurenta, don zaman su ya zama haram. Kai tsaye za a kashe auren sai ta yi idda. Wa alaikum salam da Allah barka. Wannan ce mutum ya tashi daga barcin asuba wajibi ne sai ya jaddada tsarki? La, ba wajibi ne. Tsarki ana yin sa ne in bawul ya kama ka je kai bawul sai ka yi tsarki ko ba haya. Amma kurun dan ka tashi da barci haka nan ka ce sai ka sake tsarki, la, wannan ba addini bane wala. Kenan baka jin bawali, baka jin ba haya, da ka tashi kai tsaye arwalla kawai za ka yi. Wannan shine. Ba a yin tsarki in ba a yi wannan abu, dan yin tsarki ba tare da an yi bawali ko an yi ba haya ko mazi ya hoto bid'a ne, bai da asali addini. Ko mutum ya saki iska ya ce zai yi tsarki, duk bid'o'i ne ba su da asali addini. Tsarki ana yin sa ne bayan bawali ko in mazi ya fita, ko mutum in yayi maholki ya gama niyyi sai wankan janaba, ko in yi ba haya. Amma babu sun ka tashi daga barci malam, kai tsaye za ka yi arwallah ka je masallaci ka yi sallah, ba sai an yi tsarki ba malam. Allah samu gani. Wa alaikum salam. Da wannan ke mai hukuncin bin limamin da yake fara sallama ta hagu yake ce assalamu alaikum sannan ya ta dama? Wannan wasa da addini ne malam. Addini ba abun wargi da wasa bane. Mutum yana wasan shi je can nesa ya wasa, amma kana wasa akan addini malam ba za ka gama lafiya ba. Wannan wasa ne da addini malam. Kuma shi addini in za ka yi shi, ka yi shi yadda manzon Allah ya karantar, ka bar kame kame malam wane ya ci, malam wane ya ci. Malamai ba hujja bane malam, dalili shine a hujja. Kenan wannan amai da sai a ja kunnensa, in bai daina ba ka bar sallah a bayansa, dan wannan yana wasa da addini. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam da Allah barka. Wanda ya ce me matsayin mutum ya ci abincin wanda aka haife shi ba da uba ba haka nan? To babu illa ka ci abincin shi, amma Da yake shi addinin mu Allah ya gina shi ne akan kawo gyara da kawar da barna. Don wannan abin barna ce kenan, mutane da za su ƙaurace ma abincinsu don su yaƙi wannan barnar da wannan manufar kenan, sai a haramta cin a wannan abincin, yana da kyau. Amma asali abincin halal ne, amma ana son a yaƙi wannan barnar, mutane su daina ta, abin kunya ne, to mutane su ƙaurace ma cin abincin, su haramta shi. Daga nan mutane za su kyamace wannan barnar su nisance ta. Wannan wani salo ne wanda musulunci ya ɗora musulmi a kai. Allah samu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda yake mai hukuncin mace ta sanya mesh da yardan mijinta? A ai shi yardan miji baya halatta ma mace haram. Shi in wani ado wanda yake halal ne, wannan babu illa, kana iya kai ma mijinka. Amma mesh, annabi ya tsine ma duk wanda za ta sa mesh da wanda za a sa mata, annabi duk tsinannu ne. Mijin da zai baki wannan shawaran kenan shi ma ya shiga cikin tsinuwa kenan, ko da ya umarce ki ce kakki bi umarninsa, dan Allah shine sama da kowa, za a bi umarninsa kuma da umarnin miji in bai ci karo na Allah ba. Amma abin da ci karo na Allah ko na iyaye namiji ne, dole a yi watsi da shi. Sanya mesh haram ne malam, baya daga cikin adon da musulunci ya ba ɗiya mace dama ta yi ko da ga mijinta ne malam. Allah samu gani. Alaikum salam wa barakatuh. Yana son a mai bayani akan tsarki idan mutum ya sadu da matarsa, ya kamin ya yi wanka. To a shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan wannan abun ya same shi, farko idan ya zai wanke al'aurarsa da kuma inda gurin kamar abun ya dan taba ruwa ruwa ta taba shi wajen cibiya, wajen tsakanin cinyoyi, zai wanke wannan gurin, sannan sai ya yi arwalla. In yi arwalla, sannan sai ya wanke damarsa, sannan sai ya wanke hagun ɗinsa, ya wanke gangan jikinsa gabaki ɗaya, kuma ya sa hannunsa, tafin hannu guda biyu a cikin ruwa, ya cika, ya watsar a kansa, ya bubbuɗe gashin kansa har ya taɓa ƙwaryar kansa. To wannan duka mustahabbi ne, amma tun a karon farko da ka zo ma kurun ka watsarwa ka wanke jikinka gaba ɗaya, babu illa, ya wadatar. Dan wa'ancan mustahabbi ne yin su kenan, ko da baka yi su ba bai taɓa wankanka. Farko ma idan ka zo kai tsaye ka watsarwa ka wanke ko ina jikinka, babu illa. Dan bambancin wankan janaba da wankan jin daɗi kurin niyya ce, niyya ce kawai bambancin su. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam wa barakatuh. Wannan ce mace take da haila aka ce bai halatta taɓa Qur'ani ba sai da taɓa littafi. Wace ba gaskiya ba ne malam, duk da cewa malamai sun yi saɓani, amma babu wani dalilin da yake nuna cewa ba ta taɓa Qur'ani. Dalilin da ake kafa hujja da shi wanda annabi ya ce la yamassul Qur'an illa tahir, ba kadda ka taɓa Qur'ani sai mai tsarki. Me ake nufi mai tsarki? Nan abin da ake nufi da tsarki, mumuni da musulmi kullum a cikin tsarki yake. Annabi ya ce al-mu'min tahir la yunajjisuhu shay, shi mumuni mutum ne mai tsarki wanda baya yin najasa, baya yin najasa. Kuma da Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba a taba, ba mai taba na Qur'an sai masu tsarki. To musulmi annabi ya ce tahir ne, kenan ya shiga cikin wannan ayar. Wata fassara kuma ta fassara kenan mala'iku ne, da mala'iku ake. Kuma annabi da aka je Makka, Aisha ta yi haila, ya ce mata kakki ki yi duk abin da mai hajji ke yi ban da ɗawafi kawai, dan ɗawafi sallah ne, ba a yin sallah kuma da jini. Shi ne kawai ya hana. Sauran kenan duk ya shiga a ciki, har karatun Ƙur'ani. Mai hajji yana karatun Ƙur'ani, dan haka yana taɓa Ƙur'ani, yana karatun Ƙur'ani. Mai haila, mai janaba, babu wani dalilin da yake nuna ba za su taɓa ba. Allah sa mu gane. Ya halitta taɓa ta yi karatu da Ƙur'ani. Wa alaikum salam wa barakatuh. Wanda ce sujuda idan ya kama ka na mantuwa a sallah, shin zaka musu tahiya ko ba zaka musu tahiya? Da qabli da ba'di duk ba a yin tahiya. Zaran ana yin su za a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba a musu tahiya. Alaikum salam wa barakatuh. Wannan yake ce shin shafe da wuturi wajibi ne ko farilla ne ko mustahabbi ne? La, sallan shafe da wuturi mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne matsayinka, yin shafe da wuturi a cikin dare shi ne darajarka da mutuncinka har ga Allah, don abu ne wanda yake zubar da mutuncin mutum a gun Allah. Wa inna annabi ya ce sharafal mu'min qiyamuhu bil layl, wannan shine matsayinka har ga Allah, ba abu ba ne wanda zaka bar shi.
Shi in aka gama sallan isha akwai raka'a biyu wanda ake wannan nafila ce wanda take da alaƙa da sallan isha'i, ko da Allah ya kare in aka samu manken da bai kai ta zuwa ga rushewa ba, wa'annan nafilin suna iya ɗan tada gurin kenan wanda ake yin su bayan isha'i. Sannan in ka je gida ko a masa sai ka yi shafe da wutiri, in ma ka yi su tun da farko, in baka iya tashi ƙarshe ko ka yi su ko ka bar su can ƙarshe ka yi su, amma su ne matsayinka har ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wani cikin sahabbai, mutum ne wanda yake da ƙoƙari a addini, amma matsalar shi baya sallan dare. Allah ya nuna mushi kuskurensa a cikin mafarki, sai nuna mala'iku biyu suka ɗauke shi za su kai shi wuta. Da ya tashi ya je gurin annabi, annabi ya fassara masa, ya ce wannan Allah yana son ka da alheri, ya ce kai mutumin ƙwarai ne, amma kash, ka bar wasu ƙofofi a buɗe wanda ba matsayinka ba ne har ga Allah, ba ka sallan dare. Ya ce tun can baya barci cikin dare sai ɗan kaɗan. To don haka wannan sallan ba abun bari ba ne malam, ko da ba wajibi ba ne, ba abun bari ba ne mutum ya bata muhimmanci fiye da yadda ake tsammani. Kuma galibi ita ce sallan da take tsarkake zuciyar mutum, ta ƙarfafa alaƙar shi da Allah, ta sa mai ƙarfin gangan jiki. Allah sa mu gani. Wanda ke tambaya akan shafe da wuturi a ina yake yin sai ya halitta ka yi a masallaci ko ka zo gida ka yi ko ka bar shi har tsakiyar dare, shi ya fi alheri inda za ka iya tashi. Amma rashin yin sa ba alheri ba ne ga mutum. Dan sahabbai ka duba ka ga matsayin da suke da gun Allah, ganin sahabi na fuskar manzon Allah na awa ɗaya ya fi aikin ka wanda za ka yi ko da na shekara 1000 ne. Annabi ya ce ganin sa na awa ɗaya ya fi duk aikin kamala. To su a karan kansu Allah yana nuna musu cewa barin sallan dare na shafi da wutiri ba matsayinsu ba ne, haka din yana kawo musu cikas a cikin lamarinsu. Balantana mu na ƙarshen zamani. To da haka barin wannan nafilfilin malam ba alheri ba ne ga rayuwar musulmi. Allah sa mu gane. Kuma shine mutuncinka har ga Allah. Wa inna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Matsayin mumuni har ga Allah shine nafilfilin dare. Kenan wanda bayan su malam yana cikin cikas, yana cikin hadari. Allah sa mu gane, duk da cewa ba wajibi ba ne. Wa alaikum salam wa wanda ke cewa salloli na bayan magariba raka abin da ake wasu na wasu ba sa, shin dole ne? Ba dole ba ne, amma malam yin su ba ƙaramin alheri ba ne. Dan sunan da ake ce musu rawatib, me ma'anar haka? Ma'ana sallan da take da alaka da farilla guda 12 ne. Kamun ka yi azahar akwai raka'a huɗu, bayan azahar akwai raka'a biyu, kuma bayan magariba akwai raka'a biyu, bayan isha akwai raka'a biyu, kamun kai sallar asuba akwai raka'a biyu. Sune 12, ana kiransu rawatib. To juma'a gabanta babu, bayanta tana da raka'a huɗu ko raka'a biyu suke da alaka da ita. Kenan amfanin wannan nafilfilin, in aka je kiyama in sallar ka ta yi manke, dan sallar duk wani bakon abu idan shiga cikin kwakwalwarka to zai rage sallar ka in ma bai rusar da ita ba. To idan aka je kiyama sallar ka idan akwai manke, wa'annan nafilfilin su za a kwasa a cika manken sai ka haye. Amma in babu wannan nafilfilin, ko baka yin su ko baka cika yin su ba, ba su kai inda za su iya tada farilla, mutum dole ya je wuta. Don shi kasan hisabi na ranar ƙarshe, Allah ya kare mu, lada ɗai in ya maka manki faɗuwa za ka yi, laihi ɗaya in ya ɗira ladanka faɗuwa za ka yi a kwarin jahannama. To don haka wannan nafilfilin malam ba abun bari ba ne malam, a kiyaye su da kyau, a lazance su gadan-gadan, a kowane yini a yi su 12 malam. Duk da cewa ba wajibi ba ne, amma barin su ba ƙaramin haɗari ba ne malam, barin su babban haɗari ne malam. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam rahmatullahi barakatuh. Wannan ce mutum ne ya rasu ya bar 'yan uwansa wanda suka haɗa uba ɗaya da wanda suka haɗa uwa da uba da wanda suka haɗa uwa. To idan mutum ne ya rasu, misalin yana da ƙannu wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, da wanda suka haɗa uwa ɗaya da wanda suka haɗa uba. To na uban ba sa cin gado. Na uban ba sa cin gado. Yanzu wanda za su ci gado, wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da kuma na ɓangaren wanda suka haɗa uwa. Wanda suka haɗa uwa, in mutum ɗaya ne za a ba shi kashi ɗai cikin shidda. In kuma mutum biyu ne za a ba su kashi Ɗaya cikin uku shine sulusi in mutum biyu ne. Su kuma na ɓangaren wanda suka haɗa uwa da uba sai su kasance asaba. Abin da ya rage za a ba ɗa namiji biyu, a ba mace ɗaya kenan. Kenan sai an san adadinsu za a iya a san kan gadon abu. Kan gadon abu. Kenan na farko za a duba 'yan uwansa, ƙannunsa wanda suka haɗa uwa, don suna su farilla ne, sai a ba su. In mutum ɗaya ne sai a raba dukiya gida shidda a ba shi kashi ɗaya. In biyu ne sai a raba dukiya gida uku sai a ba su kashi ɗaya na ɓangaren wanda suka haɗa uwa. Wanda ya rage biyun nan shi za a raba tsakanin 'yan uwa wanda suka haɗa uwa da uba. Miji a bashi biyu, ɗiya mace a bata ɗaya. Wannan shi ne. Wa'ancan suka haɗa uba su ba sa cin gado. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa musulmi, a nasiha ga junanmu gaba ɗaya. Kuma abin da addininmu ya gada shine nasiha ga juna da kuma faɗakarwa don musulmi ya ɗora kansa akan daidai. Musamman yanzu wannan lokuta, lokuta na fitintunu da na yaƙe-yaƙe wanda ƙasashe mafiya yawa suna yaƙar juna, na musulmi da wanda ba na musulmi, fitintunun kuma sun yawaita. Da haka babban abin da ya kamata ga musulmi da matakin da ya kamata ya ɗora kansa a kai don saboda kada ta lallaɓiya ta kwashe shi, ya lazimci lamarin shugaban ƙasarsa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora musulmi a kai. Ka lazimci lamarinsa 100%. Kenan ka miƙa wuya zuwa gare shi, kadda ka kushe lamarinsa, kuma ka yawaita masa addu'a na Allah ya ɗora shi akan daidai. Wannan shine babban abin da zai kuɓutar da kai daga fitintunu. Amma kadda ka tsaya ka shagaltar da kanka cikin fitintunun da suke faruwa. Wannan ba mafita ba ne malam. Don ta nan da mutum zai zarce ya jefar da kansa cikin wani halakan da tafi ƙarfinsa. Kuma abu na biyu, bayan wannan lamarin, mutum kadda ya shagaltu da sauraron labaru akan wani fitintunun da suke faruwa. Babban abin da ya kamata ka shagaltar da kanka da shi shine komawa zuwa ga Allah da kuma yawaita ɗa'a ga Allah da nisantar abin da Allah baya so. Kadda kuma ka shagaltu akan ibadunka na yau da gobe, ka lazimce su gadan-gadan. Su ne mataki na biyu wanda zai kuɓutar da kai, ya fitar da kai daga cikin waɗannan fitintunun da ake ciki. Kadda ka shagaltu da sauran labaru da kuma kace na ce. Ka lazimci ibadunka na yau da gobe, yawaita karatun Alƙur'ani, kasance kana da wuridin da ba ka sakaci da shi, da kuma lazimtar ibadu nagari akai-akai, yawaita yin nafilfili, karatun Alƙur'ani, azkar. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce galibi cikin zamanin fitina da yaƙe-yaƙe mutane shagaltuwa suke da abin da ba zai amfane su a duniya balantana a lahira. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da lada mai ɗimbin yawa a cikin zamanin fitina ga wanda ya koma zuwa ga Allah, ya raba kansa da dukkanin wannan fitintunun da ake ciki. Kuma haka ɗan uwa musulmi, babban abin da a mataki na uku wanda ya kamata ka mai da hankalinka zuwa gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu falalan hijira daga Makka zuwa Madina. To tun da dai mutum bai samu waccan hijirar ba, bai samu wancan ladan ba, to ya ribance ta hijira mai tarin albarka, wanda ita ce mi lazantar ibadu na gari a zamanin fitina. Wannan annabi ce ladanta yana daidai da hijira zuwa gare ni, kamar ka yi hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Don ya ce ibada a zamanin fitina, zamanin yaƙe-yaƙe, ka hijratun ilayya, kamar ka yi hijira ne daga ƙasar kafirci ka je gurin manzon Allah. Kenan wannan ababen su ne kamata ka shagaltu da su ɗan uwa musulmi. In ba haka ba, Galibin mutum zai tashi a babu. Za ka faɗi wani kalamin da shi ne zai kasance sanadiyar gangarar da kai kwarin jahannama. Dan manzo Allah ce a cikin fitina mutum sakin baki zai yawa, ka faɗi wata kalmar da Allah zai fusata a kanka a dalilin ta ya jefar da kai kwarin jahannama tsawon shekara 70. Da haka kenan a kiyaye da kyau matakan nan guda uku. Dole ne wanda yake son ya tsira da addininsa da mutuncinsa har ga Allah, to ya lazamce su da kyau, ya mai da hankali zuwa gare su. Allah samu gane. Alaikum salam wa rahmatullah. Wannan ce fallar salat tasbihi ke son ya sani. To salat tasbihi sallah ce wanda take da falla mai ɗimbin yawa. Kaɗan daga cikin fallarta tana kankare laifuffuka kenan, tana kankare laifuffuka da dama, kuma tana ɗaukaka matsayin mutum har ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sallah ce wanda take cike da tasbihi, kuma tasbihi tsarkake Allah ne ubin subhanahu wa ta'ala, kuma Allah yana son irin wannan sallar. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ke cewa shin ya halitta mutum ya wanka a ban ɗaki? Wanda ya halitta mana wanki da arwalla a ko ina ya halitta, ko da a sama, a zamne, a ƙasa, a ban ɗaki, a ina ne ya halitta ka yi arwalla. Shi almuhim a samu arwallan kawai, a ko ina ka yi shi ya halitta. Sai da a ban ɗaki in za ka yi arwalla, bismillah za ka faɗe ta ne a zuciyarka, amma ya halitta a duk inda ka yi arwalla, ya halitta arwalla in suka fita ka tafi masallaci ka sallah da shi insha Allah, ko bayan wanka na jin daɗi, ko in ka biya buƙatunka a ban ɗaki sai ka yi arwalla ka hutu insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce addu'a na Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ana iya a yi ta a farilla ko sai nafila? Ka a'a, asali a farilla ake yin ta, amma ya halitta a yi ta a nafila ma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kama hannun Mu'adh ya ce ina ƙaunarka dan Allah, amma zan maka nasiha, wannan addu'ar kada ka kuskura kai sakaci da ita cikin dukkanin sallolinka. To wannan ya ƙunshi farilla da kuma nafila, amma ga farilla annabi ya kwaɗaitar a yi ta ga farilla ka a yi sakaci da ita, amma a nafila ma ya halitta ka yi ta a ƙarshen sallar ka ba, in ka zo kamun ka salamce, ita ce addu'a ta ƙarshen da ake Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husnu ibadatik. Addu'a ce mai tarin albarka wanda lazantar ta zai sa mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce mace ce tana aikin hajji, mijinta ya rasu kuma ba a gama aikin hajji ba. To babu abin da zai hau kanta ma damar tana hajji. Kenan ta gama hajjinta baki ɗaya, in ta zo gida sai ta lazimci idda. Amma idda miji yana rasuwa kwanakin za su fara aiki, sai ta yi wata 4 da kwana 10 kenan, ta kilga tun rasuwarsa, in ta yi wata 4 kwana 10 sai ta fita daga idda, ya halatta ya aure. Kenan ta zo gida sai ta lazimci gidanta, kar ta tafi kona, kar ta yi kwalliya, kar ta shafa turare da makamancinsu har tsawon wata 4 kwana 10. Amma yanzu da yake tana cikin ayyukan hajji, ta gama ayyukan hajjin duk sai ta zo gida sai ta lazimci gidanta kenan. Allah samu gane. Wa alaikum salam wa wannan yake tambaya akan yanda ake salatar tasbih. Salatar tasbih, idan ka yi arwalla ka zo ka yi kabbara, sai ka karanta alhamdu, ka ɗora sura, sannan kana tsaye za ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar so 15. Idan ka yi ruku'i sai ka yi 10, idan ka ɗago da ruku'i sai ka yi 10, idan ka je sujuda sai ka yi 10, in ka tashi daga sujuda kamun ka je sujuda na biyu sai ka yi 10, idan ka je sujuda na biyu sai ka yi 10, idan ka tashi da sujuda kada ka miƙe tsaye, ka yi zama irin na tahiya, sai ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10, sannan sai ka miƙe tsaye. Duk rakoyin haka za ka yi su. Kowace raka'a tana da tasbihi 75, in ma ka musu sallama biyu tahiya guda, ko ka musu tahiya biyu, in ma ka musu tahiya biyu sallama ɗaya, ko tahiya biyu sallama biyu, duk wanda kai daidai ne, annabi yana yin haka. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ke cewa mutum idan ya aure yana cikin Nijar haka, wata nawa ne ya kamata idan ya yi ya tafi gida? Da wannan bai da alaƙa da aure ko haka, shi dai gida in dai ka samu dama zai ka ziyarci gida. Da yake ziyara abu ne wanda musulunci ya wajabta maka ita ga 'yan uwanka na jini, wannan shine ake zumunta.
Kenan idan ka samu dama, an baka dama wajen aikinka, sai ka ribanci wannan damar ko ka ɗauki iyalinka ku zo tare ku yi ziyara, sannan sai ku koma. Amma musulunci bai ƙayyada ba shekaru ba hakan. Dama idan ka samu kawai sai ka zo ka yi ziyara kuma ka koma. Wannan abun shi zai sa maka albarka a cikin rayuwarka, ya sa maka albarka a cikin sana'arka wanda kake, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda yake cewa Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. A farilla ko a nafila ke dukkanin su biyu ana yi, kuma a ina ake yin sa ba sai an ƙara sallah ba, dan hadisi ya zo ya ce dubura. To idan aka ce dubura yana ɗaukan ƙarshen sallah, yana ɗaukan bayan sallah. Kenan kamun ka salamce kasance ita ce addu'ar ka ta ƙarshe a sallan ka ta farilla ko ta nafila. Kuma haka nan bayan an gama sallah cikin azkar kinka na sallah sai ka rinka sanya ta a ciki wannan addu'ar mai tarin albarka. Dan dubura yana ɗauki ƙarshen sallah, yana ɗaukan bayan sallah. Kenan in kai biyu duka kenan ka dace insha Allah. Allah sa mu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce mutum ne ya je gurin matar shi yana sai biya bukatun taqiya. Ya halitta ya tai wajen, ya halitta mutum dai in dai babu wata darura, in ta kiya kurun ka tai wajen waccan kawai shine daidai maganin ta kenan.